Kuma zan aike ku duk garin da kuka je, kuce ina gaida jama'an musulmin garin, musamman 'yan Tijjaniya, kuma su 'yan Tijjaniya na gayyata su su jefa wa Ƙaura ƙuri'a duk lokacin da ya tsaya nemi ƙuri'a. Kuma a jefa muku. Ainihin mutumin siyasa ba abin da zai yi wa mutum a lahira sai dai a duniya. Abin da Ƙaura ya yi mini a duniya, ban ga wanda zai iya yi mini ba, ba wai sai na faɗa ba. Saboda haka ainihin shi ɗan siyasa amfani zai amfane ka a duniya, ba zai je lahira ya amfane ka ba. A kullum ina faɗa abin da ake kiransa siyasa, mutane ne suna neman wani abu sai abin ya gagare su samu. Sun ba da kuɗi bai yiwu ba, sun yi gayya bai yiwu ba, aka ce sai yaya, aka ce in ba gwamnati ba, ba abin da zai iya kawo wannan abin da kuke nema. Akwai wani abu da mutane.
Abu na biyar, a raba tsakanin siyasa da da'awa. Ɗan siyasa daban, malamin addini daban. Idan malamin addini yana son ya sa baki a siyasa, ya cire hular addini, ya cire hular addini, ya koma honorable, ya yi magana cikin siyasa. Amma idan ba haka ba, to mimbarinsa haƙƙin Allah ne, mimbarinsa wakilcin Allah da manzan Allah yake yi, kar ya yaudari al'umma. Kuma zan gaya muku yan uwa, duk mutumin da ya ƙara zuwa zai tallata muku wani, to ku ba shi sharaɗi, ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba a ba shi ko kobo a duhu ba. Ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba kwangila ya karɓo ba. Ya rantse da Allah da ya halicce shi, ba wanda ya biya shi wannan abin da yake yi. Idan zai iya wannan rantsuwan, watan abin da ya yi imani da shi ne yake kiran ku zuwa gare shi, to fa biya wa nema Allah ya bada sa. Amma kar ku ci gaba da bari ana yaudaran ku, ana amfani da ana da wani sauti da kuke ji, ana kwasan ku, ana cinikin ku, ana sayarwa 'yan siyasa kuma.
Ka ya ce Ibrahim ya sana kuskure? Dalan wani in ya taba jin wani ya taba ji ya faɗa. Rana ɗaya tak da ya ce ya yadda Ibrahim Inyas yana kuskure, ko Shehu Tijjani yana kuskure, kai ko tsohon garin nan ma, ko tsohon garin nan. Kun taɓa jin almajiran sun ce da kuskure? Ta ya za ku yi munanan aƙidunku ku ɗauka ku ƙoƙari kuna lafta ma'alu suna da ƙarfi? Ba za ku ci nasara ba. Wallahi ba za ku ci nasara ba. Don ba aƙidar mu bace. Ba aƙidar mu bace. Mai da wani mutum ya zama annabi shi ba annabi ba, ko mai da wani mutum ya zama Allah shi ba shi kuma ba Allah ba. Ba zai yi. Wannan gazawa ce ta kawo haka, ba kai wani gazawa ce. Sunnan Fir'auna ce. In an masa wa zai ce ai kai ma kana kaza, kai ma kayi kaza, kai ma kayi kaza. Ko ba ka bane? Ita ce. Ita ce. Yawa. Kaman kai ne yanzu ka samu mutum ka ce masa wani abin da kake bai da kyau, ya saba musulunci, sai ce to ai kai ma kana kaza. To ni ma ina kaza, da lokacin da na maka wa'azi na ce maka abu kaza ba kyau, na yi maka ne a matsayin wanda baya kuskure ko a matsayin wanda baya laifi? Shi ne ce ai in an bi ta irin wannan mummunan suna ta Fir'auna, to fa ba wanda za a yi masa wa'azi, ba za ku samu mai wa'azin ba, don ba za a samu wanda bai kuskure ba, ba a samu wanda bai laifi ba. Me yasa malamai suke tafiya cewa a fage na amru bil ma'rufi, shin idan mutum yana wani laifi, shin akan wannan laifin ma dai nasiha ma wani ko ba zai yi ba? A ɗauka ga wani laifi ne, ba in ce maka kana shan giya, kai kuma ka ce mun ai kai ma kana kaza, ba ma laifin wannan ba. A ɗauka shi yana shan giya, mai ƙoƙarin nasiha ɗin yana shan giya, kuma ga wani kuma yana shan giya, to shi wannan da yake shan giya zai iya wani nasiha akan cewa ya daina shan giya ko ba zai yi ba? Ko wani yana zina, zai iya wani nasiha akan wani mai zina?
Suka ce me kake ce?
Malamai suka ce zai iya yi.
Zai iya yi.
Saboda in bai yi ba suka ce laifi.
Laifi biyu ne.
Yawa, amma in
Laifi biyu ne, laifi biyu ne. Laifin shi yana zinan kansa da kama da wannan laifi. Laifi na biyu kuma ya san ana yi yaƙin magana a kai. Ko gane hikimar da yake ciki ba ne? Kenan ashe ya nuna ko da mutum yana da laifi ba zai hana kuma ya nasiha ma wani ba. Ko da mutum yana laifi ba zai hana yi wa'azi ma wani ba. Kamar yadda na faɗa, wasu sukan yi amfani da wannan sunan Fir'auna ne saboda jahilci, ba su sani ba. Wani kuma saboda girman kai ne, baya son ya ɗauki nasiha ɗin, yana neman kauce mata. Ko baya son ya ɗauki wa wani wa'azi, ya so ya kauce, sai ce kai ma kana kaza. Da kaga wannan girman kai ya saka shi. Wani kuma son zuciya ne, wannan abin da yake yana son sa ba zai iya barin sa ba. To dan ya tokare ka sai nemo wani laifi, sai ce ai kai ma kana kaza. Wani lokacin ma laifin ma kage ne, baka ma yin ma, kawai dai ya samu menene mafita dan ya bi sunan Fir'auna, sai ce ai kai ma kana kaza. Kamar yadda na faɗa kuma yawansu yan bidi'a ce, yan bidi'a sun nuna gazawansu. A kaikaice waɗannan abubuwa da ake zargin su da su sun yadda suna yi a kaikaice ba, tunda ai ba korewa suka cewa suka yi kuma kuna kaza. Kenan kaga in ka bi su a Hausance, mu ma muna yi, kuma kuna yi, an zo ɗaya. Kawai su yanzu abu suke nemo daidaito ne tsakanin ku da su. Wannan daidaito kuma ba zai yiwu ba. Yadda daidaiton ba zai yiwu ba, abinda ku kuke yi, waɗanda kuke nafsa musu Ahlus sunna su ba sa wannan. Ai na muku tambaya yanzu, na ce muku tun da kuke, ka taɓa jin wani ɗan ɗariƙa ya ce Inyas, Ibrahim Inyas yana kuskure? Ka taɓa jin da ya ce maka Shehu Tijjani yana kuskure? Kai ba su ba, hatta 'yan Shi'a, ka taɓa jin wani ɗan Shi'a da ya yadda cewa imaminsa yana kuskure? A yamma suna kuskure? Duk aƙidar ɗaya ce. Su sukan tsarkake shehunansu, malamansu, sukan tsarkake su daga menene? Kuskure, domin sa ɗaukar su a san menene? Ma'asumai ne. Kuma al'ismatu lillah, suka ɗauke su masumai ne. To amma ku da kun yadda malamanku suna kuskure, kuma kun ɗauke su a matsayin malamai ne, ba su wuce malanta ba, suna kuskure, amma saboda suna so su kama ku sai su ce ai malamin ku kaza kaza. Yanzu dubi irin sharri da suke wa Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa, Allah ya ramshe shi. Kai yanzu ko Ibn Taymiyyah ka ta wajen mun kira muka ce masa radiyallahu anhu, ba mu ba mai kun taba ji? Amma tsohon garin nan ma mai laifi me suke ce masa? Radiyallahu anhu. Kuma radiyallahu anhu ba suna faɗa ne ta siga ta addu'a ba, balle a ba su uzuri. Kamar akwai malaman suka ce in ma siga ce na usulubi ne na addu'a, za a iya yi, za a iya yi a ce Allah ya yarda da shi. Amma su suna yi ne akan menene? Allah ya ƙara masa yarda. Allah ma ya yarda, to ya ƙara masa ne. Kamar yadda muke gaya sabai ba muna muka mace Umar bai ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ai haka muke faɗa, tunda Allah ya yarda da shi, radiyallahu anhu wa radu an. Wannan babu ji a Qur'ani ce Allah ya yarda da sahabbai, Allah ya yarda da sahabbai, to sai mu ce Allah ka ƙara musu yarda. To amma in bayan su ba wani kuma da aka ce masa Allah ma ce maka yarda da shi ne bayan sahabbai, babu, baka sani ba, gaibu ne. Amma sahabbai Allah ya faɗa karara Qur'ani ce ya yarda da su, ya yarda da su. To shine muke addu'a muke ce Allah ka ƙara musu yarda akan yarda. To amma in bayan su in wani ne dai mu ce Allah ya ji, Allah ya rahamshe shi. Sai za mu ce Ibn Taymiyyah mu ce rahimahullahu, ba ma ce radiyallahu anhu. Kaga kenan tun daga nan zaka gane me matsayin Ibn Taymiyyah a wurin mu. Bai ma kai sahabi ba, balle kai manzon Allah. Tunda ba ma masa addu'a irin wanda muke mene sahabi. Amma duk rashin adalcin su sai su ce mun ɗauki Ibn Taymiyyah ma a matsayin annabi. Shine ce to Allah ya tsine ne ƙarya da mu da ku in mun riƙe Ibn Taymiyyah annabi, Allah ya la'ani mai ƙarya. Kai mu in mun yarda ma bayan manzo Allah akwai wani annabi, to Allah la'ani mai ƙarya tsakanin mu da ku. Muka auri mu ma annabi na ƙarshe a wannan al'umma shine manzon Allah. Daga nan har tashin kiyama ba mu imani akwai wani annabi ba. Dan manzo Allah ya ce la nabiyya ba'di. Karar manzo Allah ya ce babu wani annabi a bana ila har tashin kiyama, ba wani annabi ba manzo Allah.
Amma saboda sharrinsu da gazawansu na kawo hujja, na kare aƙidarsu, na kare mummunar aƙidarsu, sai ce to ai kuma ga abin da kuke ɗauka Ibn Taymiyyah. Yanzu dubi, akwai wasu abubuwa da aka ruwaito wanda suka faru bayan mutuwar Ibn Taymiyyah, waɗanda an yi wasu abubuwa in ma ya tabbata an yi su, waɗanda suka saba ma shari'a, suka saba ma addini. Tsakani da Allah, a babi na adalci, me laifin Ibn Taymiyyah ciki? Shi yayi, shi ya ce ayi, amma kuma da wannan suke labewa, an sumbaci Ibn Taymiyyah, an shafa jikinsa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shi yayi? Mai Qur'ani ya ce? Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ba wani abin da aka kawo mutum sai abin da ya aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra, shine farko aya. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wani bai ɗaukar laifin wani, abin da kai shi za a saka maka. Duk waɗannan abubuwa da in an ma sun tabbata an yi, a ɗauka an yi su, shin Ibn Taymiyyah shi ce a yi? Amma saboda gazawan su, sai suka ɗebo wannan abubuwa, su zo suna karanta littafin ma ba daidai ba, su yi fassara ba daidai ba, ko ba ka suke yi ba ne? Wallahi ba daidai ma suke karanta ba, fassara ma ba daidai ba. Kamar da na gaya muku, Allah ya jarrabi yan bid'a yanzu, larabcin babu, ko gane ba ne, sanin addini dama ba su ma san shi ba. Yanzu da su nake, wallahi mutanen Najeriya ne godiya ma Allah. Kun san godiya ne, kun san dalilin da yasa mu yi godiya ma Allah, mu ƙara godiya ma Allah? Kun sani duk duniya ba inda babu bata. Duk duniya babu inda babu bata, babu batattu. Duk duniya akwai bata, akwai batattu. Hatta Saudi Arabia, hatta Madina akwai batattu, akwai bata. Ko ina ne, sai dai batan wani guri yafi na wani, shiryan wani guri yafi na wani. Kun san abin da yasa ne wannan magana? Ɗazu ina sauraron, na ci karo ne da wani, ina jin a wajen maulidi ne. Wallahi a cikin maganganun sannan ina jin bai wuce minti 30 ba, amma maganganu da yi na kafurci, wallahi ni baran iya irga su ba, ban san iya adadin su ba. Bayan kafurcin ma hauka ma, sai na bincika, sai na samu hai dan Ghana ne. Dan Ghana, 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 kun san Ghana ko? Da wanda ke West Africa ɗin nan, Ghana. Sai na sake tunawa can kwanakin baya can ma na ci karo da wani dan Ghana. Na ji irin wata tabargaza da yake. Ya ce to shin wai Ghana ba malaman sunna ne? Sai na tuna akwai, amma 'yan kaɗan ne. Batattun sun fi yawa, 'yan bidiya sun fi yawa. Hatta kai ma malaman bidi'an Ghana suna wasu maganganu da in a Najeriya suke ba su isa su yi su ba. Wala ba za su yi su ba. Saboda an wuce wannan, an fi ƙarfinsu. Amma a Ghana kowace tabargaza yi suke, kowace tabargaza. Sai zan ce mu mutanen Najeriya mu gode mu Allah, haske ya zo mana, hasken sunna. Ghana akwai malaman sunna amma 'yan kaɗan ne, suna shan wahala. Saboda 'yan bidiya sun mamaye wuri, 'yan bidiya su suka mamaye gurin. Da kaje kaje da zo abin da nake yake faɗa, ya ce wallahi idan annabi bai san gaibu ba, addinin musulunci ƙarya ne. Ɗaya da cikin tabargazarsa kenan. Yace idan annabi bai san gaibu to addinin musulunci wallahi ƙarya ne. Har rantsuwa yake yi. Har rantsuwa yake yi. Har rantsuwa yake yi. Yawa. Daga cikin tabargazarsa ya ce wallahi Abu Talib dan aljanna ne, dan kawai bai ce la ilaha illallah ba, wai dan kawai bai ce. Iyali na tana kusa da ta ji ta ce, to la ilaha illallah ba da ita ake shiga musuluncin ba, dan ne wallahi abin da ya rage kawai dan bai ce la ilaha illallah ba.
Don an ce faɗa bai faɗa ba. Yanzu da idan ba gana ba, yanzu wannan magana zai faɗe ta a Najeriya, ko ɗan Islamiyya ba dai mai masa da martani ba. In ce la ilaha ita ce ki ɗin shiga musuluncin, da ita ake shiga da ita ake fita. To ya ce wai dan bai faɗa ba, dan ya mutu bai faɗa ba. Sai yanzu mu gode ma Allah Najeriya, wallahi mu gode ma Allah, hasken sunna ya zo. Yanzu da Niger da Ghana, abinda malaman bid'a suke faɗa in a Najeriya suke ba su faɗa ba. Yanzu ku duba wannan Musa ɗin da ya mutu, wannan dariƙa na Ghana da yake tarihin yake faɗan karamomi na waliyai, in a Najeriya ne bai sai fito wani a fili ba, bai isa ba. Amma da ke Niger ba, haka Niger da Ghana da sauran wannan ƙasashe suna da ƙarancin malaman sunna, suna da ƙarancin malaman sunna. Ba mun ce babu malaman sunna ba ne, amma ƴan kaɗan ne, ƴan cikin hannu ne. Sai su tayi tsaye su yi ta yi kamar da mu ma nan ɗin ayu da wani mu ƴan bid'a da suka mamaye nan, ko ba su suka mamaye ba, da su suka mamaye ba, kai suka yi sakat ba. Su ne gidan rediyo, su ne talabijin, ma'aikatan gwamnati manya nasu ne, sun mamaye su, su suke juya 'yan sanda, su suke juya kaza, in kai magana su a rufe ka. Amma yadda muka tashi muka dage muka cije. Yanzu dan na yi magana kan Ibrahim Inyass, waye zai tsare ni? Dan na yi magana kan Tijjani, waye zai kai ni kurkuku? Dan na ce salatul fati ƙarya ne ba salatin annabi ba, waye zai kama ni? Amma shekarun baya kai suka faɗa ka? Shehi yana gidansa zai sa kama ka, wallahi zai zo kama ka, yana gidansa. Amma yanzu bai isa ba, wallahi bai isa ba. Kaga sai mu gode ma Allah, yawa sai mu gode ma Allah. So gaskiyar magana, yan bid'a ba za su iya kare aqidunsu ba. A sakamakon suka ɗauki sunnar Fir'auna, sun ce kuma kuna kaza, kuma kuna kaza. Oh, kenan kun yarda abubuwan da muke zargin ku da su kuna yi, yanzu kuma kuna so ku kwakulo namu ne. To a ka'ida ba haka ake yi ba. Sai sa da daidai a wannan gaba nake so in ja hankalin matasan sunna waɗanda suke muƙabala da ƴan malaman bid'a ko da ɗaliban bid'a. Kar ku yarda su yi amfani da wannan usulubi su kawo da ku akan tofi ko kan maudu'i. Kar ku yarda ku ba su ƙofa su kawo da ku akan doron abin da ake magana a kai. In kuna magana shi akan wata matsala, in ya ce maka Ibn Taymiyyah ya zo kaza, ka ce a'a, bar wannan a gefe. In kana so mu tattauna shi ma sa masa lokaci, mu ga abin da kake faɗan yayi ko bai yi ba. Amma dai yanzu mu gama da wannan chapter ɗin kafin mu shiga wani chapter, mu gama da wannan babin kafin mu shiga wani babi. Domin su saboda gazawansu, in ka kai su bango sai su yi jumping, sai su yi tsalle, sai su ce to ai kuma kuna kaza, to mu ma muna kaza, wani abu da muke shine topic din mu, shine maudu'in mu, shi ba shi ba ne. Bari mu gama akan abin da muke yi, in kana so kuma sai mu dawo kan kai ma abin da kake zargi. Wannan shine ka'ida. Amma ba muna cikin wannan ka sake ƙara mana wani abu kuma ka hana masu sauraro fahimtar inda aka sa gaba ba. To yanzu abin da suke kenan yan bid'a, dan ina bibiyar su, in suna tattauna da wani malami sai su yi jantan sa, to ai kuma kuna kaza, ai kuma kaza. Cak balle Ibn Taymiyya ma duk magana da ake sai su kuma kan Ibn Taymiyya. Ha a wannan ya nuna kun gaza, wallahi ku yan bid'a kun gaza, wallahi kun gaza. Ya nuna ƙarya kuke yi ko ba za ku iya kare aqidar ku ba. In ba ka ba sai a sa tofi akan Ibn Taymiyya, in kuna so kuma a saka, sai a zo a tattauna a kansa, a ga abubuwan, a ɗauko littafinsa kuma a karanta, shin abin da kuke faɗa ɗin nan haka yake? In ya tabbata haka yake, to ni na san wanda kuke tattaunawa da shi, in dai Ahlus sunna ne sai to Ibn Taymiyya yayi kuskure, kuskuren sana tare da shi, ba ruwana, ni ma ban yadda ba. Iya kawo da ya ga maka kenan. Ba zai kare Ibn Taymiyya akan menene ba, akan bata ko akan kuskure, kamar yadda ku kuke yi wa malaman ku akan ƙarya ma kare su kuke, akan ƙarya suke kare su, ko ba kan ƙarya suke kare su ba? Wallahi tallahi kan ƙarya ne, kuma ba kafara kaina, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna kare malaman su akan ƙarya, kuma su ma sun san ƙarya ne. Amma ba wani ahli sunnar da zai zo ya kare wani malami akan ƙarya, babu. Tunda shi ahli sunna ya san wannan malamin ba a aiko shi ba. Kai ku shiru kan ku hau sama kawai.
Da zai kare wani malami ko ra'ayin wani malami ko fahimtar wani malami, wanda wannan ra'ayin kuma kuskure ne ko wannan fahimtar kuskure ne, kuma ya ɓata lokacin sai yana kare shi akan me? Akan me da kare shi? Babu. Su ne suke kare malamansu akan menene? Akan ƙarya. Wai sai sun nema masa mafita, alhali wannan magana ba da su fitar da malamansu. Ana irga muku abubuwan da suke faɗa. Yanzu wanda ya ce Ibrahim Inyass Allah ne, ta ina ka samu masa mafita? Ta ina? Ko ya ce Shehu Tijjani ya haɗu da manzo Allah bayan manzo Allah ya rasu, ya ba shi ɗariƙa, ta ina ka kara wannan? Za ka iya kawo ayar? Za ka iya kawo hadisin? Abubuwa ne nawa suka faru a zamanin manzo Allah, ai ba manzo Allah ya rasu, manya manya wanda sahabbai suna bukatan a warware musu, amma manzo Allah bai fito ba a garinsa da ya rasu. Umar, lokacin da suka tafi, sahabbai suka tafi Sham yaƙi, suna tafiya aka ce musu annoba ta barke. Aka zauna jigum, wasu na ce a shiga, na ce kar a shiga. A wurin aka kwana, ya kusan sai aka yi kwana 3, kwana 4. Kaga lokacin suna son da son samu na ce manzo Allah ya fito ya ce musu ku shiga ko ku koma, amma manzo Allah bai fito ba, bai fito ba, bai fito ba bayan ya rasu. Amma sai kawai sai ya zo nan Afirka, ya zo Fas ko aina Mali, Morocco, har sai jani ya bai salatul fati, ya bai salati. Wato duk salatin da manzo Allah kenan ya bayar lokacin yana da rai ba su da, sun yi expire, sun yi expire, sabo suke buƙata ko? Salatin da yana raye ya karantar da sabansa, wannan duk babu. Duk abubuwa na addini da manzo Allah ya karantar, Allah ya ce addini ya cika, duk ana buƙatar sai ya taso tukunna ya zo ya biyo Shehu Tijjani tukunna ko? Amma ba wani sabin da bayan manzo Allah ya rasu ya taba cewa ya gamu da manzon Allah ko manzon Allah ya zo gurin sa. Abubakar bai taba faɗa ba, Umar bai faɗa ba, Usman bai faɗa, duk sahabbai, duk rikicin da aka yi tsakanin sahabbai na yaƙe yaƙe, kashe kashe, an kashe dubban mutane bayan rasuwar manzon Allah, manzon Allah bai taba kulla don ya sasanta su ko ya nuna mafita ba. Haka kawai a karin banza, dan karin banza ko ba karin banza ba ne? Karin banza, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ba siɗi ba haka kawai ya bayyana Afirka ma wani hawa mada ma wani kato ko zai bashi wani abu ko kuma da za a yi addini. To cewa addini ya cika, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam, wannan aya to kenan ba gaskiya bace ko? A wurin su ko ba gaskiya ba, yadda cika ba. Da manzo Allah ke gaya wa sahabbai sai ce duk wani ban rage muku komai ba, duk abin da zai kai ku wuta na hane ku, duk abin da zai kai ku aljanna na umurce ku. Duk wani da magana da ya faɗa ba haka take ba ko? Ana jira ga wani abu da ya kawo ai addini ko bayan sa. Ka gaya mu wannan magana ya za ta yi ta karu a wajen yan bidiya, za su iya su kare ta, ba za ta karu ba, sai za su ce wannan kame kame, ai kuma kuna kaza, kuma kuna kaza. Wannan ya nuna gazawanku, ya nuna kun gaza, ba za ku iya kare munanan aƙidunku ba. Kun gaza, kun gaza, kun gaza. Kun ɗauki sunnan Fir'auna goranta ma wani shi ma yana kaza. Alam nurabbika fina walida wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ko ba kai abin da ba rubaki Fir'auna yake wannan gori. An mu ma mun ce wa malaman mu kaza, ai kuma kun ce wa malaman ku kaza. Mu muka ce malaman mu kaza, muka ce musu me? Muka ce musu me? Muka saha kuskuren su? Eh, hudubobi na da nai a baya, ai na yi magana kan doron tsakaninmu da malamanmu, ba ma Ibn Taymiyya ba. Ina faɗa kowa san matsayinmu da malamanmu. Me matsayinmu da su? Me matsayinmu? Kowa zai iya faɗa a nan matsayinmu da malamanmu. Kowa ya san matsayinmu, kowa ya san stand ɗinmu, kowa ya san stand ɗinmu. Our position is clear. Kowa ya sani, kowa ya san stand ɗinmu. Awwa, mu ba wani malamin da yake da matsayin sahabi ma balle kai annabi. In ka ji mun ce wani babban waliyi, to mu sahabbai muke nufi, ko ba su muke nufi ba? Su ne.
In ka ji mun jawo hadisin man adali waliya, muna magana da sahabbai ne, su ne. To amma ku a wurinku ba ma sahabban ba ma, shehunanku sun ma fi annabawan, kuma yana rubuta a littafansu. Su zo sai mu nuna musu mana, zo su tilke mu sai mu nuna musu. Yawwa, cin wali yana da matsayin annabi 70, wali yana da matsayin annabi 70, yana rubuta a littafin su, zo mu nuna musu. Yawwa, salatul fatiha da alqur'ani sau 6000. Salatul.